Ni wallahi ni a waje na, ni Rufa'i ko Ganduje, ba na jin ciwon sa akan abin da yawa jagoran mu akan Abba, saboda Ganduje tafiya sai ya tare gingiminsa na baka, amma shi kuma so yake sai ya rusa duk wani, duk wanda ma wani jagora yake tsaye sai ya rushe wajen. So yake jagora flat, kuma da gaske ke kullun yi yake.
Distinguished Senator, zan dawo gare ka. A lokacin da Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, yake ƙoƙarin sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, a matsayin ku na jigajigai na kusa da jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, shin ya kuka kalli sauyawar wannan alaƙa ta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso?
To, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi karim. To, ni na ga wannan alamar sauyin ba tun yanzu ba, ba sai yanzu da ya zo ya tafi nan ba. Tun shekarar farko na mulkinsa na jin ko ya zo da nufaka ko kuma akwai shaidanu da suke gindinsa, makiya shi jagoranmu ko makiyansa. Nan da ya fara, aka fara da cewa wai kai da ka tsaya da kafa ka aka fara. Da aka zo ana tsaya da kafa kaɗin nan, a matsayinmu na iyayen ko shugabannin ko na kusa da shugabannin, sai na ga bai kamata mu ƙyale abin ba. Na same shi na ce mashi, "Mai girma gwamna, ana cewa ka tsaya da kafarka, masu cewa ka tsaya da kafarka nan makiya ne, kar ka yadda kafa ka ba ta ɗauke ka ba yanzu." Mun yi awa 3:30 da shi muka yi bayanai. To, a lokacin ya maganganu masu nauyi, masu nauyi da ba zan iya faɗa su ba, ban faɗe su ba saboda ba mutunci na ba ne, ba tarbiyya ta wuce in faɗe su, tun da gyara na je ne masa na maganganun. Ina ganin ya fuskanci gaskiya a maganganuna, ya sauko a wannan lokacin. To, su irin mutanen da suke zuga shi na samu su a gidan. Bayan na tashi ya canja ra'ayi, ya koma ya je yin baya a wajen shi jagora. Su kuma da suka ga wannan juyi ya yi, ya zo kuma ya bayanai a rediyo, shi bai sa ba, shi ba ruwansa. Su kuma suke ta rigima, suna zaginsa, suna cewa ya cuce su dan shi ya sa su, shi yake financing ɗinsu, kuma yanzu ya zo ya ja da baya ya noke.
Akan kafa ita waccan
Akan tsaya da kafarsa din, ya ja layi ya tafiya sa din. To, daga baya a lokacin abin da fahimta, yana so ya tsaya da kafarsa ba tare da tunanin ya koma wata jam'iyya ba. A lokacin ma kawai abin da yake so ya yi ma ya ƙwace jam'iyyar ko kuma ya rusa jam'iyyar, ya hana ma jagora madafa, ko ya ƙwace jam'iyyar. Don wannan muna ji wannan sa su ƙwace jam'iyyar, in yi so jagora ko ya biyo su ko ya bari. Ki ji wannan. To, dan na shiga ne magana da shugabanni na jam'iyyar, ne magana da abubuwa ga sanatu da wannan ta wuce, ni ban faɗa wa jagora ba. Na ji na sanar da shi cewa ai rashin fahimta ne sa bai daina ansa waya ka, baya zuwa in ka kira shi, amma zai zo.
Kenan maganar daina amsa waya ta jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya ne?
Tabbas, wannan tabbas. To, daga nan ya je mu baya, don na gaya masa cewa jagora ya ce shi ba abin da kai masa, kuma har aka muka da jagoran mu mai faru da abin shi, ni ba abin da ya mun ba, abin da ya masa, ni mamaki nake ma neman sa da nake so nake in ji lafiya. Sannan ya kara mun cewa da Allah sanata ku taimaka abu da addu'a, ni ma na sa ne masa kuma na yi masa addu'a. Ce ka san harka zamani yanzu, wani haka kawai ma yana kusa da kai baya son ka, ko suna jifansa ne, taimaka a yi masa addu'a. Na to, wannan na faɗa abban cewa ya ma shi maka addu'a, shi bai san me kai akai ba. Ya ce haka ne. Na ce ya ce zai je, ya kuma je. Daga baya tunda an ce har zanen dutse, ina jin waɗannan mutane suka ga lagonsa, tunda har yayi rawa yana so ya tsaya da kafarsa, sai suka kuma kafa masa wani tarkon suka bi shi kuma ya fada.
Ya faɗa tarkon, ya zo yanzu ma yake abun ko abokan gaba. Ni dai ba wani authority bane akan abu na waje na. Ni Rufa'i, ko Ganduje ba na jin ciwonsa akan abin da yawa jagoran mu akan Abba, saboda Ganduje tafiya sai ya tare rigiminsa na baka, amma shi kuma so yake sai ya rusa duk wanda ma wani jagora yake tsaye, sai ya rushe wajen. So yake jagora flat, kuma da gaske ke kullum yi yake. Ana bin mutane da suke aka san sha da'o ne, yan halak, ana threatening ɗinsu, a kai su ƙara kotu, a kai su ƙara wajen SSDSS a kama su, a kai su 'yan sanda a kama su, a tsorata su. Ya buɗe wannan wutar kullum akan ta yake. Ni kaina na yanzu ina da kisa-kisai guda uku ko huɗu a kotu da ya sa ya ɗau mutane sa kai na ƙara mara hujja don da ya ɓacin suna, kuma suna ba zai ɓaci ba saboda ba abin dariya ne ma an ka ji abu. To wannan da gaske abu yake, kuma tun shekarar farko yake da wannan a zuciyarsa. Da haka ka sa ka gane wani irin mutum ne abu. Ni yana bani mamaki, ko shekara 43 da mutum ka zo kada wannan. Da haka muka zo a wannan wani abu da kuka kafa, mu ya mana daɗi, musamman ma lecture da kuka sa a kai a sama akan maganar amana, riƙon amana da biyayya ɗin nan. Abu ne mai kyau a ce daga wajen ku matasa ta fito. Muna fatan Allah ya muku jagora, kuma Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki jagoranmu, ya taimaki Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya baki ɗaya. Ni zan takaita a nan saboda tun da na ga wannan waje zan kawo kai na gaskiya ne, ina maganganu a ciki na ba na so a gaban manya in yi su yanzu, tun daga da wajen gwamna ya zo.
Ina da wata tambaya guda ɗaya da kuma na so in mika maka ita a daidai wannan lokaci. Akwai magana ana ta yaɗa jita-jita cewa lokacin da Abba ya koma, aka yi wannan shari'un da aka yi kusan guda uku a lokacin zaɓe, akwai alkawari da ya ɗauka cewar idan har tafiya ta tafiya zai koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. To ya abin yake?
Wa ya ɗau alkawarin?
Shi yasa na ce akwai jita-jita da ake ta yaɗa.
Ba ƙarya, jita-jita ne, ƙarya ne. Ba wanda yawa alkawari in an ba shi kujera wai zai kuma ba shi. Aka yi cin zaɓe, an nema ƙwace, Allah bai da ƙwace ba, bai kwaci ba. Kuma jagoranmu da mu ɗinnan da kowa, ba wanda yake bacci akan fafutukar a tabbatar da kujerar ta tabbata. Duk abin da za a yi ta tabbata an yi. Akwai abubuwan da ba zan faɗa yanzu ba, amma sai na faɗe su nan gaba saboda a ƙara ganin wane ne shi. Akwai abubuwan da in na faɗe su ko kowa ba za a jama'a ba su yi Abba ba akan wannan shari'ar. Akwai abin da zan faɗa yanzu ya ƙaryata ko ya rantsuwa ko yi rantsuwa. Saboda haka ƙarya ne, ba wani alƙawari da aka yi da shi. To alƙawari da aka yi shi ya wuce alƙawarin da aka riko shi tun yana tsimman goyo, aka riko shi har ya zama mutum, aka yi ta nurturing ɗinsa, ana hankaɗa shi, ana hankaɗa shi har ya zama abin da ya zama. Ai ba alƙawarin da ya wuce wannan. Yawwa.
To madalla, muna matuƙar godiya.
Madalla.
Madalla.